Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an kayo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce, kamar ba ita ce ba, ana dare gari kuma zai waye, ko ka lura ko baka duba ba, ashe komai yana ɓoye, kai ɗan adam baka gane ba, wace ce ne ita ga tambayata, amsa ce ban samu ba. Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne.
Assalamu alaikum. Nene Sadiya? Nene Sadiya? Nene?
Ni ne Yazid. Na je gurin mai kemis sai ke gaya min cewa tun ɗazu ka bar gurin. Amma kuma ya kai ka shigo baka sanar da ni ba.
Eh, na zo kallon ƙwallo ne, kuma sai na tarar Sadiyan bata nan.
Bata nan. Ba kai ka buɗe ƙofar ba?
Ni na buɗe.
Ah, to kuma shine zaka ce bata nan?
Na duba ɗakunan bata nan, har kicin na duba bata nan. Ban ɗaki ne kawai ban duba ba.
Sadiya? Abdul.
Ranka daɗe.
Za ka iya cuta da ni? Za a iya haɗa baki da kai a raba ni da ummita?
Wallahi ranka daɗe, ba zan iya aikata haka ba. Ni kaina mamaki nake ya aka yi ta buɗe ƙofar ta fita.
Eh tabbas ƙawata ce. Tana zuwa nan salon ɗin lokaci zuwa lokaci. Wani lokaci ma kyauta-kyauta nakan yi mata aiki. Ka san 'yan mata sai da gyara ko?
Eh gaskiya ne, musamman ma manyan yara irin su. Amma wai ni kam na ne gidansu ne wai?
Gaskiya ban san gidansu ba. Sai dai na san kamfanin da take aiki. Ba sa rasa sanin gidansu ba.
Eh gaskiya ne.
Hala kai ma ɗaya daga cikin samarinta ne, saboda na san Aisha da tarkacen samari.
Gaskiya dai kamar suna nan dai kamar dai jamfa a Jos kenan.
Ai ta wuce haka. Saboda samarin da aka zo da sunan salon ɗin suka biya kuɗin salon, ba zan iya irga su ba.
To, Allah sarki. To yanzu dai ai komai dai ya riga ya wuce tunda dai ta riga ta rasu, sai dai a yi mata fatan Allah ya jiganta ya gafarta mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai sai da dai ta mutu?
Dama ta faɗa miki za ta mutu ne?
Tabbas, watanni 2 da kwanaki da suka wuce. Ta zo nan take bani labarin ta samu kwangilan wasu tallace-tallace. Ba ma ta faɗa min ba sai daga baya. Take cewa ba lallai ta ƙara kwana 1, 2, 3 ko sati 1 zuwa 3 a raye ba.
Tana ji a jikinta za ta iya mutuwa. A lokacin ban mantawa. Wace rana ce da za ki shammace ni wanda ban gani ba?
Akwai ta, ko kuma in ce akwai su. Ke da ki yi haƙuri da abin da kike samu yanzu. Wata rana za ki samu wanda ya fi shi.
Haba Aisha, ai tsakanina da ke babu maganan kuɗi. Kawai duk sanda kike so a gyara ki, sai ki zo, ba ki da matsala.
Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Alaiki salam.
Sannunku.
Sanna zuwa a Asiya.
Amina kwanan.
Ina gajiya.
Na gajiya. Sannunki.
Asiya, ya kike?
Lafiya lau wallahi.
Kawai tambaya ta a nan, me yasa kika fi son cin dambun nama?
Kada ki damu. Wannan ƙaramar tambaya ce da ya kamata ke kanki ki ba kanki amsa.
To, ai akwai tambayar ta waɗannan girma?
Wayo bayan ta mutu eh.
A lokacin da nake raye ya kamata in amsa duk wata tambaya da za a so in amsa ta bayan na mutu.
To,
Amma na kasa in tanƙwari zuciyata ta yadda za a in iya fitar da su.
bayan kin mutu kuma?
Bayan kin mutu.
Bayan na mutu.
Ai a lokacin ina tunanin babu wata tambaya mai muhimmanci da za ki amsa ta. Kuma muna zaune lafiya, me ka maganar wata mutuwa? Ko dan na ga shekarar mutuwa a wurin ki sababbiyar abu ce.
Ko da sababbiya ce ta zama kuma wajibi. Ina ji a jikina ba zan wuce kwana ɗaya, biyu ko sati ɗaya, biyu, uku ba zan mutu.
To, Allah ya kyauta.
Kowane rai zai mutu. Tabbatar imani tunawa da haka. Amma na yi mamakin jin wannan tauhidi daga bakinki.
To me abun jin mamaki? Ai bai kamata ki mamaki ba. Ko ni ba musulma ba ce?
Ba na nufin haka.
Shikenan dai, bar maganar nan haka. Allah dai ya sami kyakkyawan ƙarshe.
Amin ya Allah.
Amin.
Tun daga wannan lokacin ba ta ƙara zuwa shagona ba, ban kuma ganin ta ba. Sai ranar na je sau kaya a kasuwar Sabon Gari, muka haɗu da saurayinta, nake tambayar shi ina take. Ya ce min shi ma ya tunda ta samu kuɗi ta guje shi, baya ganin ta. To dai Wasila ce ta san kamfanin da take aiki, ita kuma ba ta nan, ta tafi Ghana tun last month ba ta dawo ba, ba na ma jin ta san da mutuwar.
Allah sarki. To shi ya sunan shi saurayin nata?
Najib Kafar Wala.
Najib Kafan Wala?
Eh, ka san shi ne?
No. Kawai dai na ji sunan ne wani iri.
Da ba dan babu kyau faɗar rashin alkhairi akan wanda ya mutu ba. Ai wannan ma kaɗan daga irin sunayen samarin nasa kenan. Gara gara ma Zeros.
Zidos? Me alaƙar su?
Ya sha kawo ta nan, sunan shi na gaskiya Yazid.
Eh. Yazid. Yazid Musa Kuka?
Wallahi ban san sunan mahaifin shi ba. Amma ɗan kasuwa ne da yake sayo gwal a ƙasashen waje.
Okay. Okay.
Ina jin ma a can suka haɗu, tana matuƙar son shi. Ta taɓa ce min tana jin shi ne baƙar ƙaddarar da za ta raba gangar jikinta da ruhinta, matuƙar aka raba ta da shi.
Okay. Amma ban sani ba ko kin san wani course ta yi lokacin da take karatu a ABU Zaria kafin ta rasu?
Ni dai bayan ta gama university muka haɗu da ita, kuma har nan ta kama result ɗinta na gama makaranta da ta yi a University of Bayelsa.
University of Bayelsa.
Har nan ta kawo min result ɗin a lokacin tana processing neman aiki a kamfanin sadarwa. Na gani na yi mata congratulation.
Kenan ta yi aiki a kamfanin sadarwa kenan guda biyu kenan. Ko? To ko kuma kafin ta fara aiki a kamfanin sadarwar ne ta zo miki, ko kuma bayan ta yi? Na farkon ta riga ta fara ne a na farko, cikin san guda biyu ta yi. Da na farko da na ƙarshe. So shine nake wannan result da ta kawo miki ne lokacin kafin ta nemi aiki a na farko ne, ko kuma bayan ta nemi aiki a na farko tana neman aiki a kamfani na biyu?
Allahu a'lamu. Ka san na faɗa masa salon ke kawo ta nan. Ban taɓa sa ido a kan rayuwarta ba saboda na lura tana rayuwa a cikin 'yancin kanta. Tana rayuwar da ita kaɗai take fuskantar alƙiblanta.
Haka ne. Gaskiya na gode, na kuma ji daɗi sosai da kika bani haɗin kai na zo muka ɗan gaisa. Amma insha Allah duk lokacin da nake ɗan buƙatan wani abu zan dawo. Sannan kin na ji insha Allah kuma zan kawo miki yarta, za ki riƙa mata kwalliya time to time.
‘Yarta kuma? Dama ta taɓa haihuwa?
Eh, ta taɓa haihuwa. Ummita tana nan tana fama da maraici, duk da dai mahaifin nata Yazid Zidaus yana matuƙar bata kulawa. Na gode sosai, Hajiya Sana. Thank you. Sai an jima.
To wai dama Aisha ta taɓa aure? Ko ko a yawonta na banza ta samo 'ya? Cabɗijan. Wannan shine gwarama, wai wankan gawa da man gyaɗa.
Amin wa alaikum. Barka dai. Barka ka dai. Ya na ganki kaɗai yau, ina Abasin?
Malam ne ya min izinin zuwa ni kaɗai ba tare da ɗan rakiya ba.
Ah, ikon Allah. To saboda me?
Ra'ayin shi ne a haka, daga lokacin da ya amanna da wanda zai auri 'yarsa, to yakan janye duk wani sharaɗi da ya kafa musu.
Haka ne. Sai ga na samu tagomashin kallon kyakkyawar fuskan matata kuma farin ciki na.
Gashi kuma baka nuna min karar da ake cewa Kanawa suna da ita ba. Na kawo maka abu ka watsa min ƙasa a ido.
A dai dinga godewa Allah. Jiya da kika kawo min dambu ban ci ba?
Ka ci, jiya ta shuɗe. Kamar yadda na yadda jiya ta wuce. Shi yasa na manta da duk wani abu da ƙanwarka ta yi min.
Haka ne. Yawwa Hannatu, baki bani labarin ko in ce abin da nake so in sani game da 'yar uwar tawa.
Ka daina damuwa sai ka san abin da ya shuɗe. Muddin sanin abin ba zai haifar da alkhairi ba.
Ko?
Shakka babu. Shi kansa malam sai da ya ja kunne na da yi min sharaɗi akan cewa yanzu ibada za mu yi da kai. Mu bar magana sai ka san abin da ya faru. Tunda dai yanzu ta riga ta rasu, ni ma kaina na janye furci na akan na murnar mutuwanta. To, ni zan tafi. In turo maka ba sai ta ka hira ko kuma in ƙyale ka.
Duk yadda kika yi.
To inda yanda na yi ne, son samu in ce bari in baka ka huta saboda in an jima in dawo.
To, ba damuwa. To sai an jima.
Bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an ka yo busa. Wayo.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, Wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Ohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Mina Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Malam, har ka fito?
Na fito. Wannan sarkin yawon har yanzu bai dawo ba?
Yanzu nake tunanin shi a raina, nake cewa ya zo ya kula da gida.
Ya kula da gida? Kamar yaya?
Ka manta? Jiya na gaya maka zan je gidan Maman Rabi, jajen bari?
Eh, gaskiya ne.
Kin san ku tun da yanzu na fita daga cikin yanayin da ya kamata. Ba lalle in riƙe duk wani abu da aka sanar da ni ba.
Haba malam, bai kamata kana gaya min irin wannan maganganun ba.
Gaskiya kam, tunda na yi sabo ko kuma na sauka daga kan gwadaban da ya kamata na hau. Ke, bari in gaya miki. Idan maciji ya sare ka, to ko bakin tsimma ka gani kamata ya yi ka ruga da gudu, amma fa in kana da hankali.
Gaskiya malam, na gaji da irin waɗannan maganganun da kake gaya min. Idan ka gaji da zamana ne akan a nan gidan, to ka sauwaƙe min kawai in kama gabana. Na gaji gaskiya.
Habiba kenan. Lokacin da kuka zauna kuke cusa min bakin ciki a cikin zuciyata, baki yi wannan tunanin ba sai yanzu kike tunani. To bari in gaya miki, babu inda zaki, yanda aka dama haka za a sha, kuma tare da ni da ki ba inda zaki ci.
Duk ka ɗauki karan tsana ka ɗora min. A gurina ne kawai tsohuwa za ta tsotso mugun abu saboda Allah.
Ha? To wa ya sani wannan abu a duhu? Ni kaf kaf miki jama'u tun daga farko na har zuwa yau. A tarihin gidanmu ba a taɓa yin abin kunya ba, kowa ya sani. Gidanmu ba zambo, ba cin amana, babu munafurci. Saboda haka ki je ki binciki tarihi da nasabar ku, sai ki auna ki sa shi a daidai mizanin da ya dace.
Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba. Wace ce ba gane.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ah, amin wa alaikum salam.
Masu gidan na ciki?
To, ana ciki.
Rabi.
Ya Habi?
Na'am Binta, kin gane da ranar nan fatsar fatsar.
Ikon Allah, yanzu ke tafe?
Wallahi.
Kuma Allah ne sa ba rabon mai saɓani. Yanzu nan nake cewa to ko gidan zan kamo hanya yanzu. Mun yi waya da Musbahu ban same shi ba, na kasa samun shi a waya. Allah ya sa dai shi ya Hashimu sun yi waya da shi.
Anya, ban tunanin sun yi waya.
Bari dai in kawo miki tabarma. Na baki a tsaye. Yawwa. To, ikon Allah. Ni ya ma take ne tabarmar yaran in ka ce su naɗe su naɗe maka ita bai bai bismillah.
Bismillah.
Ya Allah wahidu. Yawwa, kika je bai same shi ba a wayar?
Ba na tunanin sun yi waya.
Ikon Allah. To ya gidan, fatan dai lafiya?
Lafiya amma ba ƙalau ba.
Subhanallahi. Ya Habi, jikin ko garin?
Zamantakewar rayuwa. Gaba ɗaya malam ya sauya min. Ya sa ni a cikin damuwa da ta fitar mutuwan tsohuwa.
Kai ya sa. To ai dama a halin da ake ciki yanzu kan sai kin yi haƙuri saboda ya tunzura da yawa.
Gaskiya na yanke shawaran komawa gidan kaka. Ba zan ci gaba da zama a cikin kunci da tashin hankali ba.
Haba, yaya Habi. Ai yaji bai kamace ki ba. Ai yaji sai ballagazar mace. Ke kuma ya miki zafi? A yanzu a halin da ake ciki yanzu, ai ko jikarki ba za ta so ta yaji ba bare ke da kanki. Kin ga muna mata magana, bari in je in kawo miki ruwa.
Ban ruwan nan, don ba zai min maganin ƙishirwan da ke damuna a cikin maƙogwaro na ba.
Kin san wani abu kuwa?
Sai kin faɗa.
Ai ni na san da abin da yake faruwa game da mutuwar tsohuwa. Kawai dai ina tsoron abin da kaje izo ne, shi yasa kika ga na ja baki na ne shiru, ko shi yaya Hashimin ban gaya masa ba.
Kamar yaya? Haba Binta, ina ce abin da ya malam shi ya yi ki. Har ki san wani abu da ya shafe mu amma ba za ki gaya mana ba?
Kin ga yaya Habi, ba fa rashin ƙarfi ba ne yake sa a haƙura da faɗa, sai dan a zauna lafiya. Abin da nake gani irin tashin hankalin da zai biyo baya idan har na furta wannan magana shine dalilin da isa shi kansa yayin ban gaya masa ba.
Gaskiya idan kika yi haka, baki mana adalci ba.
To ai gara hakan, tunda ku biyu ne za ku kalle ni a haka, a maimakon dubunnan mutanen da za su kalle ni a matsayin idan na furta wannan maganar.
Dan Allah Binta ki gaya musu.
A gaskiya ya Habi, na gaya miki ba zan iya furta wannan kalmar da bakina ba, domin kuwa ba za a taɓa jin mutuwar sarki a bakina ba. Ai faɗar wannan maganar ba zai kawo kwanciyar hankalin Tashin hankalin da ake ciki ba, ko ba zai sa tsohuwa ta dawo ba.
In ko haka ne, zumuncinmu da ke bai amfana mana komai ba.
Ina ji idan kin huce daga baya kya yi son barka.
Ana dare gari kuma zai waye, ko ka lura ko baka duba ba.
Ni yaso, kowa ya aike ni na gaya mata wannan kalmar? Cap ija.
Ashe komai yana ɓoye, kai ɗan adam baka gane ba.
Ah, Mai Shamsu.
Wace ce ne ita ga tambaya ta, amsa ce
Ya Mai daji.
Okay.
ban samu ba.
A lafiya lau. Dama ai neman ka nake yi. Ina ta so in samu dama da za mu yi wata magana. To kuma na rasa yadda zan yi in sanar da kai, kuma baba ma na rasa ba ni da hanyar da zan faɗa masa. To wataƙila idan na gaya maka, kai za ka iya samun hanyar da za ka yi ta hikima ka sanar da shi.
Wace iriyar magana ce wannan?
To dama ba komai ba ne ba dangane da sace gawar Aisha tsohuwa ne.
Ban fahimce ka ba.
To maganar da ita ce da akwai wanda nake zargi. Ba kowa ba ne ba ya sace gawar nan illa Aliyu. Saboda na daɗe ina bibiyarsa, duk wata shaida da nake so in tabbatar akan cewar shi ne, wallahi tallahi na bi na same ta. Saboda har wasu gurare da nake tunanin ya ɓoye ta duk sai da na bi na bibiya.
Shi Aliyu?
Ƙwarai kuwa. Bugu da ƙari a ƙarshen ƙarshe hidimar da yake ta kuɗi yau daban, shiga ta yau ta gobe daban, duk ya ƙara tabbatar min da cewar shi ne ya tona gawar nan. Kaga watakila kenan ya je ya sayarwa da 'yan yankan kai ita gawar.
Aliyun ne zai mana cin amana irin haka?
Ƙwarai kuwa. Ai ɗan adam kenan. Wallahi tallahi shi isa ɗan adam ba abin yadda ba ne ba. Ni dai na ce ba za a taɓa cin amanar gawar ko a tauzarta gawar Aisha da ni ba. Shi isa na ga ƙara in zo in faɗa maka. Kai ka san hanyoyin da za ka bi ku ɗau mataki.
Zan ɗauka.
Yawwa.
Ina ka
To. Tafi?
Eh.
Wayo Allah, wayo, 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 wayo Allah.
Ke. Ina wanki yake?
Ya fita.
Idan ya dawo, ki ce na zo neman sa ban same shi ba.
To.
Idan ba haka ba, idan na sake dawowa sai na tsinke miki kai.
To, zan faɗa mai.
Yaya sunana?
Mai daji.
Ki gaya ma haka.
To.
Aikin naka ya ɗau lokaci. A tunanina a sati, a 2 weeks ka gama haɗa komai.
Hajjaji kenan. Da kin san ƙalubalen da yake cikin wannan aikin, da baki faɗa haka ba.
Menene baƙo a cikin aikin? Eh? Wata ce ta mutu nake zargin kashe ta akai, naka kawai ka binciko gaskiya. Kashe ta aka yi, ɓoye ta aka yi, ko mutuwa ta yi ta gaskiya.
Hajjaji, wannan shine babban matsalar. Tun farko kin gaya mun cewa profile ɗinta a ɓoye yake. Kin ga ko yanzu dole sai na gano ta. ‘Yar wane gari ce? Ya aka yi ta mutu? Ya aka yi aka ɓoye ta? Wa ya kashe ta? Sannan a ina take? To ma duk ba wannan ba Hajjaju, akwai abubuwan da na ci karo da su. Wala Allah kin san su ko kuma ke ma yanzu kike ƙoƙarin sanin su. Kamar yadda kike so ki sani akan cewa na san ta, ko ku ke ma a bincike na ne kike so ki gane na san ta.
Kamar me kenan?
Hajjaji kenan. Me yasa sunanta bai taɓa canzawa ba daga Aisha H mai barkono, alhalin kuma ta gudanar da wasu abubuwa wanda ba mu sani ba?
Ƙwarai da gaske. Amma da me da me ta gudanar?
Hajjaju, kina da sanin cewa ta taɓa yin aure kuma har ta haihu?
Kamar wannan, ai ni bai dame ni ba. Shi sa ni ban sani ba ma, kuma ban nemi in sani ba.
Haka ne, ko bai dame ki ba, wannan aikin ba wai aiki ba ne na ƙanƙanin lokaci, aiki ne wanda yake buƙatar lokaci mai tsayi.
Yanzu menene sakamako na ƙarshe akan aikin da na saka?
Hajjaju, Aisha ta rasu, amma ba kashe ta aka yi ba. Amma muna da wasu dalilai wanda za su iya nuna mana cewa kashe ta aka yi idan har kina da buƙatar haka.
Kamar waɗanne?
Najib Kafar Wala shine hasken fitilanmu na farko.
Najib Kafar Wala? Me yasa zai zama fitilar farko?
Dalili a nan shine sun taɓa zuwa Ingila tare da ita, sannan sun taɓa ziyartar Egypt tare da ita, sannan a ƙarshe sun taɓa ƙulla wata alaƙa ta wani cinikayya na sai da rai.
Me? Cinikin sai da rai? Ban fahimta ba.
Dole muna buƙatar Najib Kafar Wala, sannan muna da buƙatar mu buga labari a gidan jarida akan cewa Aisha ta mutu.
Kina ji ko? Yau idan ba sai an zubar da jini a garin nan ba.
Shamsu, wai lafiya ka zo ka zube min a nan kana ta huci kamar wani kububuwa?
Ah, ta yaya za a yi mutumin da ka yadda da shi ya ci amanarka kuma a ce ba za ka ɗaukansa ba? Kawai ki bari in baban ya dawo ni in gaya masa. Ba idan ba zan ba ne ba. So nake da ya ji ko ya ji labarin ne abu ya san dama zan aikata.
Shamsu, Shamsu, za ka da halin nan naka ko? To wallahi ba ruwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa, san da zuwa.
Ba ruwana.
Dama kai muke ta jira.
To, salam.
To, me kuma ya faru?
Ka a zo daga baya a ce ma wani abu kaza ne kaza kowa ne. Dole yau Aliyun nan in dai ban kashe shi ba sai ne mai raunin da sai ya daɗe a kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole.
Me ya faru?
Tun ɗazu ya zo ya zube nan yana ta nan kufurci. Ban san me ya faru ba.
Ka san cewa ashe Aliyun nan da yake dan zuwa simsim ka ne musu nasiya da waye, ashe cin dunduniyan mu yake. To, ni wallo wallo nake mugun sawu dun duniya gaba yatsu baya. Shine wannan fa ya je ya tone gawan marigayiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani Aliyu?
Saddi ne ya gayan, shi ya tare ni ya gayan, na ma je gidansa in tarfa shi na je na tarar bayana. To kakka ji daga baya an ce na aika aika ka ce ba ka sani ba. Shi ya tone gawar.
Kai Shamsu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba.
Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, in za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki, za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an kayo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce, kamar ba ita ce ba, ana dare